In ya cutar da kai, ba shi ya ba, Allah ne ya bari ya cutar da kai. Amfani in yi maka, idan kuɗi ne, idan appointment ne, idan ba shi ya ba, sababi ne, Allah ne maka. To ashe ya ce wa fi gaibatu an mutil mani, kuma roƙo ya zama kamar raɗa ne, wato kamar gulma aka kai zance, kamar cin nama ne aka yi na Allah mai bayarwa mai hanawa. In ka je roƙo, ka je ka kai karar Allah, Allah bai baka ba. An gane? Wanda yake zuwa yawan roƙo, yawan roƙo, ka je kana bin mutum, kai min da Allah ka bani, dan Allah ka bani, dan Allah ka bani, to ka je kana kai karar Allah, Allah bai baka ba. Wal ilhahu yunafi halin rida wa wasfi, naci yana kore halin yadda da siffarsa. Wa qad athna subhanahu ala alladhina la yasaluna an-nas, Allah subhanahu wata'ala ya yaba wa waɗanda ba sa zuwa suna roƙon mutane. Yace lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Yayi magana akan wannan fuqara'u waɗanda suke wato an tare, an tsare su a cikin saboda hanya akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ba za su iya fita ba, ba su da halin da za su fita, su fita yaƙi ba, ba su da doki, ba su da abin guzuri, ba za su iya fitowa ba su fito. Sai kaga wanda bai sani ba yana lissafin, yana ganin su kamar wadatattu ne, saboda me? Mina ta'affufi, saboda kamewa. Yawanci mutumin da baya roko sai a ga yana da shi, ko ba haka ba? Idan kana da kyauta, sai in za ka yi kyautar, yanzu mutane haka suke. Yanzu idan mutum ya zo wajenka da matsala, kullum muna gani, in mutum ya zo maka da matsala ta naira 10,000, idan ka warware masa, gani yake tun da kai masa 10,000 nan ka ajiye 100,000 ko miliyan. Bai sani ba ko 10,000 ka ta ƙarshe ka ɗauka ka bashi. Shi dai tun da kai masa, to lallai ka ajiye da yawa. To balle kuma wanda ha kuma wanda baya roƙo yana zaune, makwabcinka bai taɓa zuwa ce ba ce ba ne a gidana ba, amma ka san ana talauci a ƙasa, ka san mutumin nan ba wata dukiya ce da shi ba, ka san ba aiki yake ba, amma ba ka tunanin cewa wataƙila wannan mutumin fa yana cikin yunwa, wataƙila gidansa sau ɗaya suke cin abinci. Kai kana nan kana ta biki, kullum yana jin ƙanshin kaji a gidanka, yana ji ana kiɗa, ana fati, a biki, a ci abinci, abinci ya yawa mai tsada, a zubar, karnuka su ci. Makwabcinka yana nan baya cin abinci saboda mai ta'affuf, ya kame. Irin su ne ya hasibuhumul jahilu agniya, sai wanda bai sani ba sai ya lissafin su a cikin masu kuɗi wadatattu, ya ɗauka wadatattu ne. Ya ce za ka san su da sunayensu, ba sa tambayar mutane da lallaciya, ba sa zuwa suna bin mutane suna roƙo. Qala ta'ifa, to wasu a cikin tafsirin wannan aya, wasu malamai suka ce yas'aluna nasa ma tad'u hajatuhum ila su'ali, suna tambayar mutane abin da buƙata su ta kai, wato buƙata ta wajabta musu su tambaya, walakin la yulhifun, amma ba sa lallaciya, ba sa naci. Fa nafallahu anhum su'alal ilhafi la mutlaqa su'al, wato Allah ya kore musu tambaya da lallaciya, ba tambaya ba, wato suna roko amma ba sa roko da bi da magiya. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce idza kana indahu gada'un lam yas'al asha, idan yana da abincin rana baya zuwa ya ce yana son a taimake shi da abincin dare. In yana abincin da rana ne shikenan sai ya ci. In kafin dare Allah ya bashi, to in kuma daren ya zo ba shi abin da zai ci, ta kama sai tambayi abincin daren. Wa idza kana indahu asha lam yas'al gada, idan kuma wato yana da abincin da zai ci da yamma baya tambayar abincin da zai ci da safe. Wa qala ta'ifatun minhum, wa qala ta'ifa, wani ta'ifa na masu tafsiri, minhum Zajjaj wal Farra, cikin su akwai Zajjaj da Farra wa gairuhuma da wani su, suka ce balil aya iktadat tarku su'ali mutlaqan, ai ayar abin da take nunawa shine ba sa tambaya ko kaɗan, ba sa tambayar kowa. Li'annahum wusifu bit ta'affufi, saboda an siffanta su da cewa su masu kamewa ne, a ta'affuf wal ma'rifatu bisimahum duna al-ifsahi bil mas'ala, kuma ana sanin su da su da alamun su ba tare da Suna wato bayyana tambaya ba, wato alamu ne ake gani, in an kalle su za a ga alamun cewa suna da wannan buƙata. Li'annahum law afsahu bisu'ali lam yahsibuhum jahilu agniya, saboda da a ce suna fitowa suna tambaya, jahili wanda bai ba zai ɗauke su cewa wadatattu ba ne. Thumma ikhtalafu fi wajhi qawlihi la yasaluna nasa ilhafa, sannan sai suka saba, to shikenan, idan haka ne, me ma'anar la yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane da lallaciya, me yasa aka faɗi haka? Qala Zajjaj ce la yakunu minhum su'alun fa yaqa ilhaf, ai ba ma sa tambayar, ba ma sa roƙon, balle su yi naci akan roƙon. Shine ma'anar la yasaluna nasa ilhafa. Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ke cewa, yake cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Ai la takuna shafa'atun fatanfa, ai ceton ma ba ma za a ba su ceton ba balle ya amfane su, babu ma ceton. An gane? Ba to ya ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba, ai ba ma za a cece su ba balle ceton ya amfane su. Saka wannan ba ma sa tambaya balle su tambaya su yi naci. To ya ce ko kuma la yuqbalu minha adlun, ai la yakuna adlun fa yuqbal, ai babu ma wani abin da za a kawo na musanya wanda balle a karɓe shi, babu, ba abin da za su kawo. Wannan da'iru da abin da yake makamancin wannan. Qala Imru'ul Qais yana cewa ala lahibin la yuhda li manarihi, ai laysa lahu manarun yuhtada bihi, da yake cewa babbar hanya babu alamun da za a shiri zuwa gare ta, shine yake cewa ai babu ma alamun balle a shirya. Wato kamar mutum ya ce a hanyar Maiduguri amma babu signpost da za a wanda za a shirya, wanda zai nuna hanya, wanda zai nuna hanya. To ma'ana signpost ne ma babu, balle har a gane hanya. Alamar ce babu signboard din da ya ce wannan titin Maiduguri ne, balle har ka gane wannan titin Maiduguri ne. To irin wannan, saboda ba sa tambaya balle har su zo a ci sina ci. Wa qala Ibn al-Anbari ya ce wa tawil al-aya, tafsirin wannan aya, la yas'aluna al-batta, ba sa tambaya ko kaɗan. Fa yukhrijuhum as-su'alu fi ba'd al-awqati ila al-ilhaf, balle har roƙon ya fitar da su ciwon lokaci zuwa naci. Fajara hadha majra qawlika fulanun la yurja khairuhu, ai laysa lahu khairun fayurja. Kamar ka ce ai wane ba a kwaɗayin alkhairinsa, ba a hoping, ba a fatan a samu alkhairinsa, ai ma'ana ba shi da alkhairin balle a yi fatan. Idan yanzu idan mutum marowaci ne, aka ce kai ai ba a fatan a samu wani ba wajensa, ba a fatan a samu kyautarsa, ba a fatan a ci kuɗinsa, to dama baya yin kyautar ne balle a yi fatan a samu. Ba ma'ana kenan ba shi da kyautar. To ya ce akwai karatu nan da ya kama da karatun da aka yi a baya, a kwanakin baya, amma tun da matsalar ta dawo ya sake kawo su. Ya ce wal mas'alatu fil asli haram, roƙo a cikin asalinsa haramun ne. Wa inna ma ubihat lil hajati wad darura, sai dai an halatta idan akwai buƙata ko haja shine need, darura shine necessity. A cikin usulul fiqh akwai daruriyat, akwai hajiyat, akwai tahsiniyat. Abin da ke darura wani abu wanda kamar rayuwarka ta dogara a kansa, kamar yadda aka halatta maka ka ci alade idan rashin cin zai kai ka ga mutuwa. Famani turra gaira bagin wala ajin illa ma dhturirtum ilaihi, wanda ya zama necessary, idan baka yi ba za ka cutu sosai. Haja kuma kana da bukatarsa, buƙata mai ƙarfi, bata kai darura ba, amma akwai buƙata mai ƙarfi. To ya ce to a irin wannan halin aka yadda a yi roƙo. Ba a cikin tahsiniyat ba, kana da abincin da zaka ci, kana sitar da zaka sa, kana da inda zaka kwana, duk abin da yake necessary kana da shi, sannan ka je kana roƙo, to wannan ba a halatta ba.
Wa'incan an halatta akan haja ko akan darura, amma asalinsa haram ne. Ya ce li'annaha zulmun fi haƙƙin rububiyya wa zulmun fi haƙƙin mas'ul wa zulmun fi haƙƙin sa'il. Saboda zalunci ne a cikin haƙƙin rububiyya, zalunci a cikin haƙƙin wanda aka tambaya, zalunci a cikin haƙƙin wanda shi ya yi tambaya. Saka gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan wuri. Za a ji kamar dai akwai maimaitawa na wani karatu da aka yi a baya akan wannan roƙon.